Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce ke fata wato ke muku barka da warhaka a cikin shirinmu na ƙarfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 agogon GMT da Ghana. Da a cikin shirin za ku ji cewa Cuba ta gargaɗi jiragen saman ƙasashen waje a kan cewa daga yanzu ba za su riƙa samun man jirgi a ƙasar ba. Ɗaruruwan masu zanga-zanga sun sake taruwa a birnin Sydney na ƙasar Australia domin nuna adawa da ziyarar shugaban ƙasar Isra'ila. A Najeriya ana ci gaba da samun ƙarin haske game da murabus da shugaban hukumar alhazan ƙasar ya yi daga kan mukaminsa.
A matsayin shi na mutum ɗan adam jagora, malami, kuma wanda ya jagoranci wannan hukuma tsawon shekara ɗaya da wani abu, ya taka tashi rawa irin abin da ya kamata. Shi ya yi gwargwadon ƙoƙari har zuwa ranar da jiya da Allah ya sa ya rubuta takardar shi ya aje.
A jamhuriyar Nijar, wasu maniyata aikin hajjin bana sun nuna damuwa game da rashin samun fasfo ɗinsu yayin da wa'adin da Saudiya ta bayar ya cika a ranar Lahadin da ta gabata.
Ban samu ba. Wallahi muna ta zaman jira ce muka a ce muna kai kawai mu jira. Inda na yi fasfo wajen biyar a garin da ba su yi to ba. Akwai ta tun November.
Wallahi an zo neman fasfor, har yanzu dai muna nan dai bamu samu ba. Mu kanmu dai yanzu bamu san me ya tsaye da wannan abun ba, dai muna nan dai.
To za mu kuma je Majalisar Dokokin Najeriya kai tsaye domin jin matsayar da Majalisar Dattawan ƙasar ta cimma kan dokar zaɓen ƙasar. Amma yanzu ga Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya.
Cuba ta gargaɗi jiragen saman ƙasashen waje cewa daga yanzu ba za su riƙa samun man jirgin sama a tsibirin ba. Wannan ne dai alama ta baya-bayan nan da ke nuna matsalar ƙarancin mai da ke ci gaba da munana a ƙasar, a yayin da Amurka ke ƙoƙarin katse samarwa ƙasar man fetur da dangoginsa. Gwamnatin Trump ta katse samarwa ƙasar mai ne ta hanyar barazanar ƙaƙaba haraji kan duk ƙasar da ta samar mata da man. Rashin samun man jirgin saman zai shafi yawon buɗe ido da ake zuwa yi a ƙasar, wani fanni da Cuba ta dogara da shi sakamakon shi ne babban hanyar samun kuɗaɗen ƙasashen wajenta. A jiya Litinin kamfanin jirgin saman Canada ya dakatar da tashin jiragen ɗaukar fasinjoji daga zuwa ƙasar saboda ƙarancin man. Ɗaruruwan mutane sun sake taruwa a birnin Sydney da ke Australia domin yin zanga-zanga kan matakin da 'yan sanda suka ɗauka kan masu zanga-zanga na nuna adawa da ziyarar shugaban Isra'ila a ƙasar. Mutum kusan 30 aka kama yayin da kuma aka kai wa jami'an tsaro kusan 10 hari a tsayuwar dare da aka yi jiya Litinin a Sydney, wadda wata ƙungiyar Falasɗinawa ta shirya. Wani bidiyo ya ɓulla inda aka ga 'yan sanda suna duka da naushin masu zanga-zanga. Sai dai kuma 'yan sandan sun ce sun yi taka-tsantsan sosai. An gayyaci Isaac Herzog Australia ne bayan wani mummunan harin bindiga da aka kai wa wasu Yahudawa da ke gudanar da taro a bakin tekun Bondi a watan Disamban bara. Indonesia ta tabbatar da cewa za ta bayar da gudunmawar sojinta 8,000 domin su shiga haɗakar dakarun wanzar da zaman lafiya na ƙasashen duniya a zirin Gaza. Sai dai mai magana da yawun shugaban Indonesian Prabowo Subianto ya ce zuwa yanzu ba amince da ƙa'idojin aika sojojin ba ko kuma ɓangaren da za su yi aiki. Ƙaddamar da dakarun wanzar da zaman lafiya na ƙasashen duniya wani muhimmin ɓangare ne a mataki na biyu na tsagaita wuta a Gaza. Shugaba Prabowo ya shiga shirin samar zaman lafiya na Shugaba Trump, matakin da wasu ƙungiyoyin addinin Musulunci a Indonesia suka yi ta suka. Sai dai a cewarsa, a matsayinsu na ƙasa mafi yawan al'ummar musulmi a duniya, akwai buƙatar su taimaka wajen tabbatar da zaman lafiya a Gaza. To labaran duniyar dai na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce tattaunawar da za su yi da Shugaba Trump nan gaba zai mayar da hankali ne kan halin da ake ciki a Iran. A yayin da yake ga kama hanyarsa ta zuwa Washington, Mr. Netanyahu ya ce zai bayyana ra'ayin gwamnatinsa game da abin da ya kira ƙa'idojin yarjejeniyar tsakanin Amurka da Iran. A watan Yunin bara, Netanyahu ya bayar da umarnin kai gagarumin harin soji kan kayayyakin samar da nukiliyar Iran.
A gefe guda kuma, Tehran na ci gaba da bin hanyoyin diflomasiyya, inda a yanzu haka babban jami'in tsaronta Ali Larijani ke wata ganawa a Oman, wadda ta kasance mai shiga tsakanin Amurka da Iran. Rahotanni daga Gini na cewa an jiyo harbe-harben bindiga a babban gidan yarin ƙasar da ke babban birnin ƙasar Conakry. Mazauna yankin sun ce an yi ta harbe-harben na tsawon akalla mintuna 30. Sun kuma ce an aika manyan motocin soji makare da jami'an tsaro da ke ɗauke da makamai da kuma wani mashinga zuwa yankin. Zuwa yanzu dai ba a san dalilin da ya sa aka yi ta harbe-harben ba. A watan Disamban bara ne dai aka gudanar da zaɓen shugaban kasa a ƙasar da ke yammacin Afirka, inda Janar Mamadi Doumbouya ya yi nasara, wanda ya ƙwace ikon ƙasar a wani juyin mulki da ya yi shekaru 4 suka gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaida Aisha Aliyu Jafar wadda ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda kuka wato kuka ji a labaran duniyar, ɗaruruwan masu zanga-zanga sun sake taruwa a birnin Sydney na ƙasar Australia domin nuna rashin amincewa da matakin da 'yan sanda suka ɗauka kan gangamin da aka yi jiya domin nuna adawa da ziyarar shugaban ƙasar Isra'ila. Mutane kusan 30 ne aka kama a gangamin da aka yi a birnin Sydney wanda ƙungiyar Palestinian Group ta shirya. Ga rahoton da Badariya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana.
Wani bidiyo da aka wallafa a shafin sada zumunta ya nuna yadda 'yan sanda ke dukan masu zanga-zanga a birnin Sydney a daren jiya Litinin. Cikin waɗanda aka ambato sun jikkata har da 'yan majalisar jihar. 'Yan sanda kuma sun ce an kama mutum 27, an gurfanar da 10 daga ciki gaban shari'a, yayin da aka ci zarafin 'yan sanda 10. Kwamishinan 'yan sandan New South Wales, Mal Lanyon, ya ce 'yan sanda sun nuna jajircewa kuma sun ɗauki matakin da ya dace a lokacin. Tun da fari dai masu shirya zanga-zangar sun yi rashin nasara kan karar da suka shigar a kotu na zargin 'yan sanda sun danne musu hakkin yin zanga-zangar lumana lokacin ziyarar ta shugaban Isra'ila Isaac Herzog. Gwamnatin Australia ta gayyaci Herzog ƙasar ne bayan harin da aka kai na kin jinin Yahuda a bakin tekun Bondi, inda suka ce hakan zai ƙarfafa gwiwar Yahudawan da ke zaune a ƙasar, duk da korafin da masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa a ƙasar suka yi. An dai kashe mutane 14, ciki har da yarinya 'yar shekara 10, a ranar 14 ga watan Disambar bara, a lokacin da 'yan bindiga suka buɗe wuta kan dandazon mutanen wanda ke bikin kalankuwar Yahudawa na Hanukka. Bidiyon zanga-zangar da aka gudanar a gaban ɗakin taro na Town Hall a Sydney ya nuna 'yan sanda cikin shirin kota kwana. 'Yan sandan kuma sun ce akalla mutum 6,000 ne suka halarta, yayin da jagororin zanga-zangar suka ce sama da mutum 50,000 ne suka je wurin. Bidiyon ya nuna yadda ake sa in sa tsakanin masu boran da kuma 'yan sanda da ke naushin su, da yadda 'yan sandan suke hankaɗewa da ture wasu musulmai da ke gudanar da sallah a wurin. Wani ɗan ƙungiyar Palestinian Action Group mai suna Josh Lees ya ce tashin hankalin da suka fuskanta a jiya Litinin shine irinsa mafi muni cikin shekaru da dama.
Rahoton da Badariya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana kenan. Yanzu kuma sai Najeriya, inda Majalisar Dattawan ƙasar ta naɗa wani kwamiti mai mambobi 12 domin yin aiki tare da Majalisar Wakilai kan gyaran dokar zaɓe, matakin da ya haifar da cece-kuce a faɗin ƙasar. Shugaban Majalisar Dattawan Godswill Akpabio ne ya sanar da sunayen mambobin kwamitin a zaman gaggawa da aka yi wato yau Talata. To kai tsaye muna tare da Ahmed Kabo Idris daga Majalisar Dokokin Najeriya. Ahmed, kana ji na?
Na, Raliya, barka da aiki.
To barka ka dai. To wani hali ake ciki a can majalisar?
To a yanzu haka dai an kammala zaman majalisar na yau, kuma majalisar ta cika makil, an tattauna batutuwa da dama inda 'yan majalisar suka gabatar da kudure-kudure. Babban dai abin da ya fi ɗaukar hankali shine batun dokar zaɓen nan, inda aka tattauna akan makomar za a amince da tura sakamakon kai tsaye ta na'ura, wanda daga bisani kuma majalisar ta cimma matsaya akan cewa ta amince da tura sakamakon zaɓen ta hanyar yanar gizo da kuma amfani da wata takarda da ake kira EC8 kai tsaye.
Wato kamar za a ce ta sauya matsayinta kenan?
Na, ta sauya matsayinta na baya, wanda kuma ta kafa kwamiti mai mutum 12 wanda zai yi duba akan Abubuwan da suka wakana daga bisani kuma ta bayyana wa al'umma akan cikakken matsaya da majalisar ta ɗauka bayan tattaunawa da majalisar wakilai, wanda kwamitin nan mai mutum 12 zai zauna da wasu mambobin kwamiti na majalisar wakilai a tattauna, a yi taja da tsifa, alabashi a shaidawa al'umma kuma matsayin da aka cimma baki ɗaya, daga bisani shugaban ƙasa ya rattaba hannu.
To su wane ne ke cikin wannan kwamitin?
To a cikin wannan kwamiti mai mutum 12, Sanata Simon Bako Lalong shine shugaban kwamitin. Sannan akwai Sanata Muhammad Tahir Monguno wanda ya kasance mamba a cikin kwamitin. Akwai Sanata Tama Aliru, shi ma mamba ne a cikin kwamitin. Akwai Sanata Orji Uzor Kalu da dai sauran mambobi da suka ƙunshi mutum 12 daga majalisar dattawa.
To da kyau, yaushe ne shi kuma wannan kwamitin zai kammala aikinsa?
To an baiwa kwamitin wa'adi na 'yan kwanaki bisa ƙwarin gwiwar da shi shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio yake da shi ga kwamitin, inda ya ce zai kammala ƙasa da mako guda, amma dai duk abin da zai yi ya tabbatar ya kammala aikinsa cikin mako guda, alabashi sai ya dawo ya gabatar da rahotonsa gaban majalisa, wanda daga bisani kuma za a shaida wa al'ummar Najeriya matsayar majalisar akan abin da ta cimmawa duk da wannan sauya matsaya da ta yi a wannan rana.
To ban sani ba ko an samu masu zanga-zanga da suka hallara?
Kware da gaske, a harabar majalisar ta cika makil daga masu zanga-zanga, kama daga ƙungiyoyin fararen hula, a 'yan ƙungiyoyi da dama wanda za ki iya cewa na matasa ne, da kuma wato mambobin a wanda za ki ce kamar 'yan jam'iyyun siyasa da dama wanda su ma duk sun shigo daga jam'iyyun hamayya, da kuma mata da dama da 'yan Najeriya wanda suka zo suke bayyana halin da ke ciki na nuna rashin adawa ko kuma na nuna adawa kenan da wannan ƙudiri da matsayin majalisa akan wannan dokar zaɓe.
To madalla, mun gode Ahmad Kabo Idris kenan daga Majalisar Dokokin Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya, amma za mu nufi batun da ya shafi tsaro, inda akalla mutum shidda aka kashe yayin da aka yi awon gaba da wasu da dama a cikin wasu hare-haren da 'yan bindiga suka kai a jihohin Sokoto da Zamfara. Lamarin da ya faru ne a garin Magoho na ƙaramar hukumar Tangaza a jihar Sokoto da kuma garin wato Moriki na ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
A game da harin na garin Magonho a jihar ta Sokoto, bayan waɗanda suka mutu an samu waɗanda suka samu raunuka a cikin harin, kamar yadda ɗaya daga cikin mazauna wurin da shi ma ya ƙetara rijiya da bai ke ce mani.
Wala mai gida, yana ɗauke da mara lahiya ne, kaga wannan aka kashe, har yanzu ba mu gama aikin su ba.
Kamar mutum nawa ne aka kashe?
Mutum huɗu ne.
Maza da mata ne koko duka maza ne?
Duk maza ne.
A jihar ta Zamfara, harin na garin Moriki ya kasu biyu, na safe yau da kuma na daren jiya, kamar yadda Malam Sadam, wani mazaunin garin, ke cewa.
Jiya dai a waye safe yau sun shiga cikin garin Murki, wata anguwa da ake ce ma nan Gado, sun yi kirnafin na mutum takwas kuma sun kashe mutum ɗaya. Baya kuma da bisani safe ta ƙara waye waye da misalin ƙarfe 11:30 ana cikin zane da shi ne wanda Allah ya marasu waɗin sun ƙara kawo farmaki, wanda sun yi halbi, sun halbi har ita ma haka ranar alamar rasuwa. Sai kuma ƙarin mutum biyar da suka ɗauka yau da safin da suka dawo da ana gona masu aiki haka.
Yanzu a taƙaice mutane nawa suka kashe, mutane nawa suka tai da su?
Sun kashe mutum biyu, akwai namiji da sun kashe cikin dare jiya, akwai kuma yarinya mace da sun ka halbe yau da sun ka dawo da safe. Sai mutum takwas da sun ka ɗauka jiya cikin dare, sai mutum biyar da ka ɗauka da safe yau.
Zuwa yanzu wane yanayi ake ciki a garin na Moriki?
So gaskiya yanayin da ake ciki yanayi ne na jimami da kuma tashin hankali, wanda kusan mutane kowa a tsorace yake, hankalin kowa ya tashi na babu garanti a zama a cikin garin gaskiya.
To sai dai dukkan ƙoƙarin da muka yi domin ji daga hukumomin waɗannan jihohi Sokoto da Zamfara game da wannan hari, hakan bata cimma ruwa ba, domin har lokacin da nake kammala wannan rahoto babu wata amsa da muka samu a lokacin. Harin 'yan bindiga na ƙara yin ƙamari a jihohin arewa maso yammacin Najeriya duk da ƙoƙarin da jami'an tsaro ke cewa suna yi wajen kawar da lamarin. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Ta yanzu ƙarfe 3 ne da minti 14 a Najeriya da jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 2 da minti 14 a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa wato shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa.
Ke cibiyar taimakawa halitta.
Malam Mubarak.
Ita ce mafita, salama, aminci, buɗin dukkanin rayuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar duniya mai albarka, kamar yadda kuka sani, ni ne Mubarak M Sani TRK. Mai kawo muku shawari game da abin da ya danganci harkokin rayuwa. Wajen faɗa muku sana'ar da ya kamata ku yi don samun buɗe da ɗaukaka, da irin kalan matan da ya kamata ka aura don samun buɗe da ɗaukaka. Kamar misali in ce mai suna Aliyu idan ya ka aure a mai suna Maryam, a ɓangaren kasuwanci zai samu buɗe da ɗaukaka. Mai suna Muhammad idan ya aure mace mai suna Aisha, a ɓangaren odin kaya ko malinta zai samu ɗaukaka. Mai suna Umar idan ya ka aure a Rukayya, shi ma zai samu ɗaukaka a ɓangaren kasuwanci. Haka nan mai suna Mubarak ko Aliyu idan ya ka aure Firdausi zai samu ɗaukaka a ɓangaren mulki ko siyasa da dai makamancin haka. Sannan kuma muna fassarar tafin hannu don gane wata irin cuta ne take damun ku a rayuwa. Kuma mu bibiya ta tafin hannu mu gane cutar kaza ce, kuma idan asibiti ya kamata ku je za mu gaya muku dan samun mafita. Idan kuma wajen mu ne muke da magani, to za mu gaya muku kamar yadda muke da magunguna kamar haka ta ɓangaren abin da ya danganci matsalar ma'aurata. Idan Allah ya sa kina fuskantar matsala da mijinki ɓangaren zamantakewa, babu zaman lafiya, ko kana fuskantar rashin zaman lafiya da matanka, babu zaman lafiya, to wannan magani muna kiransa da sulhu. Insha Allah da zarar kun yi aiki da shi zaka ga komai ya zama tarihi, an samu zaman lafiya a ciki. Sannan kuma muna da wannan babban babban aiki, ko in ce wani babban al'amari na ɓangaren zamantakewa wanda muke ce masa aminan juna. Shi ana shafa shi kuma a samu zaman lafiya da kuma soyayya ɓangaren miji da mata, ko saurayi da budurwa, ko bazawara da bazawari, ko mai neman mijin aure, ko wanda ana ta so duk wanda ya zo yana gudu. To in kana shafawa, Allah da Allah zai kora wannan. Lallai mata suna aiki da wannan dan samun zamantakewa mai daɗi da iyalansu maza. Haka maza za su yi aiki da shi saboda dan daɗin zamantakewa da iyalansu mata. Wannan kuma muna kiransa Mubarak TRK. Wannan wato wani turare ne mai albarka wajen ɗaukaka. Wato shi turaren daga ka shafa shi, duk wani sihiri da ke jikinka ko wani kambun baka ko tsafi zai warware, zai kare. Sannan kuma idan mutum harkoki ba sa gudu, baya samun ɗaukaka da ci gaba, to lallai wannan turare mai albarka idan aka shafa shi za a dinga ganin buɗi na harkokin yau da kullum, ga kuma kanshin daɗi. A sannan kuma muna da sabulun wankin taurari. Shi wannan sabulun, ina irin wanda harkoki suka toshe musu, sun kasa samun ci gaba a rayuwa kwata-kwata, ba gaba babu baya a rayuwarsu. Wannan sabulun ku ɗauke shi abun wankan ku, insha Allah harkokin ku na kasuwanci zai buɗe, za ku samu buɗin kasuwa mai albarka da kuma ci gaba. Sannan kuma yana karya sihiri. Wannan kuma hayakin Sudan ne. Shi ma ina wanda kwata-kwata tun da yake abu sai ka gana cewa kuma har yanzu shaharar mu bata zo ba, ɗaukakar mu bata zo ba, kallawa ne daga fara abu har yanzu ya daga fara abu ya ɗauka. To in dai ba wai ka je ka yi wani aure ne, ka san akwai na hisan aure mai lalata harkoki, ko sana'a wanda bata dace da kai ba, ko garin zaman da bai dace da kai ba, ko kasan da kaje bai dace da kai ba, in dai ba wannan matsala ba ne, to Allah ya kana amfani da wannan shikenan. In kuma wannan matsala ne, to za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin mu na WhatsApp ko ku kira mu kai tsaye don mu ba ku shawarwarin da ta dace insha Allah. A sannan kuma wannan magani muna kiransa jan hayaki. Shi ma ɓangaren ɗaukaka ne a harkar kasuwanci da kuma wajen aiki da samun promotion da al'umma. Kai muna ma kiransa da cima zaune saboda alkhairin da yake kawowa a harkokin kasuwancin ku. Sannan kuma wannan muna kiransa da sirrin aure. Shi ma mata za ku yi amfani da shi don samun daɗin zama ko daɗin mu'amala na aure tsakanin ku da mazajen ku. Insha Allah za ka ga an daina rigima, ga kyauta daban-daban da miji zai ta baki insha Allah, da shi da wancan aminin juna. Lalle ana samun kyaututtuka wajen mai gida. A sannan kuma wannan muna kiransa da maganin samun haihuwa. Shi ma wannan lallai duk wanda ta rasa haihuwa shekara da shekaru, ko wanda ake babi, ko wanda haihuwan ya tsaya, to shi ma Allah ya aika aiki da shi za a samu biyan buƙata. Sannan kuma muna da na family planning, shi ma insha Allah shi ma garanti. Wannan kuma na mazaje ne masu saurin inzali. In Allah ya so yarda, idan kuka amfani da wannan magani da muke kiransa da sarki, za a samu biyan buƙata. Sannan kuma baitin sarki muna da yaji na ɓangaren maza ma'aurata masu saurin inzali da ɓangaren ƙarfi da sauransu. Sannan kuma muna da magunguna, akwai 3 in 1 TRK, duk akwai dai magunguna da dama wanda in Allah ya so yarda idan kuka zo za a samu biyan buƙata. Sannan akwai ma duk matsalar da kuka zo da ita, ko wace iri ce, akwai magunguna. Wannan mun nuna muku ne a taƙaice, kuma magungunan mu suna nan a ko ina a faɗin duniya da kake. In Allah da za mu iya tura maka da maganin mu, sai dai kawai idan baka samu wakilan mu ba inda kake, za mu iya tura maka. Sannan muna da magungunan mu suna nan a cikin kasuwannin Kurmi da sauran shaguna a cikin jihar Kano. Sannan kuma idan ka tafi Kaduna, Taraba, Zamfara, Sokoto, Maiduguri da dai sauran duk jihohin da ka sani, ba za ka rasa magungunan mu ba insha Allah. A ni ne naku Mubarak M Sani TRK. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Aminci buɗin dukkanin rayuwa.
Wai na kake ɗan kasuwa, akwai matarka.